A halin yanzu wadda zai jagoranci wannan sallah ta Idi ta jana'iza wa shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sharif Saleh, shine ya iso. A mai kallon mu, kaman ga kana gani ga yadda wata mota za ku ga an kewaye ta, an yi mata ƙawanya. To, Sheikh Sharif Saleh shine a cikin wannan mota, kuma muna tsaye a wannan waje. Tsohon shugaban kamfanin mai na NNPC, Malam Mele Kyari, shi ma ya shigo wannan waje. Har ila yau tsohon sakataren gwamnatin tarayya a jiyan Katagum, Alhaji Mahmud Yale Ahmed, shi ma ya shigo wannan waje. To, a masu kallon mu, kamar yadda dai kuke gani a yadda take kasancewa kenan daga nan masallacin Idi na mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu, inda a yanzu haka ana ci gaba da jiran isowar gawar shi marigayi a Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Kuma a hali yanzu dai ana jiran fitowar Sheikh Sharif Saleh daga cikin motar da ta kawo shi. Kuma a gefensa can akwai rumfa da aka sanya jajayen kujeru da yanzu haka mai kallon mu yake hangota. An tanadi wannan waje ne daman domin manyan baki idan sun iso su zauna kafin isowar gawar a kuma ta da sallah. To, a halin yanzu dai a yadda take kasancewa kenan, a inda gashi nan dai har yanzu saboda cincirin jama'a, a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh bai samu fita daga cikin motan ba. Ana da ya ƙara matsawa da ita gaba don ganin cewa da zarar ya fita ba a samu wani tazara da za ta iya kawo wani cikas ba, saboda yanayin dandazon jama'a da kowa yake ƙoƙarin ya gan shi. Kuma al'amari ne na ɗimbin jama'a da hakan kan iya haifar da wata irin turereniya da wadda kusan za a iya cewa ba haka za a so ba. Gashi nan dai manyan mutane suna ci gaba da shigowa. Kuma magana ta gaskiya, waje ya yi waje, gu ya yi waje, jama'a waje ya yi waje. To amma fa tawaga tana baya, domin tawagan a shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, wadda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilce shi, tana baya, inda yake tare da gwamnan jihar Bauchi, babban mai masaukin baki, da sauran gwamnoni irin su gwamnan jihar Kano, a gwamnan Niger, da sauran ministoci a majalisun tarayya da sauran manyan mutane da suke cikin wannan tawaga, game da ma iyalai na shi marigayin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tunda hali yanzu har yanzu musamman ba mu ga shigowan manyan 'ya'yansa irin su ya malam, irin su Dr. Surumbai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba. Ba mu san cewa dai ko malam babban khalifa din na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Alhaji Ibrahim Alhaji Shehu, ko ya samu dawowa Najeriya ba. Bisa bayanai da suka riske mu, an bayyana cewa ya zuwa daren jiya dai yana ƙasar Brazil, yana ta ƙoƙarin samun jirgi domin isowa nan Najeriya. To, ba mu san dai a halin da ake ciki ba, ko Allah ya sa ya samu isowa. Nan dai wani mai martaba shi ma ya shigo. Ba mu san dai wane mai martaba ba ne, amma ana ta masu kula da abin nan suna ƙoƙari na ganin. To, ga dai waje dai yayi waje, kuma abu ne na jama'a, dukkan masoya na shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma dama irin wannan taro bai zo da mamaki ba, la'akarin ɗimbin magoya baya da shi Maulana Sheikh Usman Bauchi yake da su. Alal haƙiƙa a wannan ɗimbin jama'a Da ake gani bai zo da mamaki ba. Da haka jami'an tsaro gaskiya suna shan fama na ganin yadda za a yi su tare jama'a kada a mamaye ko'ina, ta yadda tawagar mataimakin shugaban ƙasa an tazo ba za ma ta samu waje ba. Jami'an tsaro suna ta ƙoƙarin ganin an buɗa, an dai tsira da iya abin da ya rage, an tsaya haka. Kamar yadda Sheikh Ismail Muhammad Bajoga yake sanarwa yanzu, ya ce a gawar marigayi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tana nan tafe, kuma da zaran ta iso za a gudanar da wannan sallah ta jana'iza. A gaskiya jami'an tsaro tun da sanyin safiya suka tare wannan waje, tabbatar da cewa suka kewaye ko'ina. Amma fa yawan jama'a kusan za a iya cewa yana nema ya aiki, yana nema ya gagari kwandila. To amma dai sun yi ƙoƙari an samu dai yanzu an tsayar da jama'a a iya yadda suke. Wataƙila in Allah ya taimaka a tsaya a haka, kana zuwan gawar kuma idan an iso a samu a yi wannan sallah. To amma babban ƙalubale na san da ake fuskanta na wannan tawaga ta shi mataimakin shugaban ƙasa shine samun ma hanyar da za su yi su shigo wannan waje, saboda waje ne da kusan za a ce duk gaba ɗaya hanyoyin ma a in ka leƙa mutane kawai kake gani kamar tsutsotsi su kake hangowa ta ko'ina. Kuma banda ma daga nan, daga can titin Gombe ina hango mutane rukuni rukuni ana zagayowa ta gaban makarantar je ka dawo ta ƙofar Idi don isowa wannan waje. To alal haƙiƙa wannan yana nuni da cewa jama'an da suke baya jama'a ce masu ɗimbin yawa, jama'a ce masu ɗimbin yawa da ba a san adadinsu ba. Muna fata za a kammala komai a cikin yanayi mai tsari mai kyau kamar yadda ake a halin yanzu za a ɗore. Kuma ana ta kira ga jama'a cewa su ci gaba da ba da goyon baya ga jami'an tsaro da 'yan agaji don tabbatar da cewa dukkan abubuwa da aka tsara sun ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Kuma ana ta shawartar su cewa su ci gaba da gudanar da addu'o'i da zikirori kafin isowar gawar shi a marigayi a Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Za mu ci gaba da bayyana muku halin da ake ciki. Muna nan a masallacin Idi, inda ni ma yanzu haka ina kan katanga ne, shi yasa na samu dama da yin waɗannan jawabai. Kuma muna nan za mu tsaya mu tabbatar cewa kuna ɗakunanku, kuna wajen ayyukanku, kuna gidajenku, kuna wajen gonakenku da sauran guraren harkoki na yau da kullum. Mun kawo muku wannan sallar jana'iza ko abubuwa da suke gudana a wannan waje yadda ya kamata. Ishaq Harɗawa nake kasancewa tare da ku tun daga sanyin safiya har ya zuwa wannan lokaci, kuma za mu ci gaba da ba ku bayanai bisa yadda wannan waje yake ciki. Da fatan Allah Ubangiji ya jaddada rahama wa shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
A yi haƙuri a ba da ladabi, ‘yan uwa, a ɗan zazzauna, ga nan wurin an zauna abin ya ba da sha'awa. A yi haƙuri wata kira ne, ku fuska zarne, ku fuska zarne, ku ba da ladabi, ko wata ke tsakanin kafarwa. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. A ba jami'an tsaro haɗin kai, a ba wa jami'an tsaro haɗin kai, a zazzauna, a zazzauna, a zazzauna, a zazzauna, a yi haƙuri, a yi ladabi.